Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ƙayar Ajali, kashi na uku. Me ke damun James ne? Ya yi tambayar gami da ƙwalawa James kira. Cikin lokaci ƙanƙani ya iso wajen boss ɗin nasa, ya risina bayan ya sake gaisar da shi. Why James, ka san ba na son ganin tarin abinci akan tebul ko? Abdulkarim ya watsa masa tambaya lokaci guda James ya soma muzurai yana raba idanuwa. Cikin sakanni wata zufa ta wanke masa gaban goshinsa. Me kake tunani ne, James? Ya sake jefa masa tambaya. A maimakon ya bashi amsa, sai ma kalle-kalle da ya soma yi yana mai waigen bayansa, wanda gefe guda kuma zuciyarsa ta soma girgiza. Mami, me yasa ki faɗuwa a waje? Mufida ta jefa wa mamin nata tambayar. Mami ta shafa kanta ba tare da ta ce komai ba, ta janyo ta ta rungume ta jikinta. Tana son yarinyarta, ko kaɗan ba ta so ta sake rasa wata ɗiyarta a karo na uku. Sun jima a haka, kafin ta miƙe da ƙyar bayan ta sauko daga kan gadon. Ina zuwa Mufida, kada ki fito, ki zauna a nan. Mami ta yi maganar. Ita dai binta kawai take da kallo, don bata san me za ta ce wa mamin nata ba a wannan karon. Jifa Mubina ta yi da Daɗi jikin babbar kujera mai cin mutum biyu. Ta juyo tana mai tanɗe harshe kafin ta sake juyawa ga Daɗi. Sai dai wannan karan gangar jikin nata bata motsa ba, illa kanta kawai da ya juya yana mai fuskantar Daɗi. Duk halin da Daɗi ke ciki na abin da ya faru da shi, bai taɓa jin tsoro makamancin halin da ya ga yanzu Mubina ta sauya ba. Mubina ta shiga ƙyaƙyatawa da wata mahaukaciyar dariya, tana mai dosar inda ta yi jifa da Daɗi. A wannan karon Abdul ya farka yana mai ƙoƙarin miƙewa, amma hakan ya faskara. Ya yanke wa kansa hukunci guda ɗaya kawai, ya ƙarasa da rarrafe zuwa inda Daɗi yake domin ceton rayuwarsa. Tuni James ya soma hango abubuwan da suka faru ɗazu, ƙwaƙwalwarsa ta soma tariyo masa komai sala-sala, ya faɗa kogin tunani. Yana kicin yana ta faman kai kawo wajen ganin ya haɗa wa boss ɗin nashi abincin rana, gudun kada ya yi latti ya dawo bai kammala ba. Motsi yake ji a bayansa kaɗan-kaɗan, bai wani damu ba, saboda ya san babu kowa wajen, sai dai jin yawan motsin na ƙaruwa ya saka shi waigawa da sauri. Lokaci guda ya soma sakin wani fitsarin da babu shirin zuwansa. Ya saki farantan da ke hannunsa, ya soma rawar mazari. Ba kowa ya gani ba illa matashiyar budurwa mai siffar jemage, jelarta sai kaɗawa take yi, amma fuskarta ta mutum ce. Ta yi tako biyu da jelarta ta iso gabansa. Ta saka tsinin jelar ta shafa fuskarsa, tuni ya ji numfashinsa na barazanar fita. Gumi ya tsatsafo masa saman goshinsa kamar an watsa masa ruwa. Jikinsa kuwa ya jima da jiƙewa da ruwan gumin tsoro. Ta girgiza ta yi wata rausayawa, take ta koma siffar mutum. Kana son rayuwarka ta ɗore? Shi ne furucinta na farko da ta masa. Bai iya bata amsa ba sai kawai girgiza kai. Ta bushe da dariyar mugunta, ta sake matsawa daf da shi, ta ya fito shi da hannu ɗaya, ta yi jifa da shi. Zan dafa wa mijina abinci, ba na son feleki. Shi dai yana zaune inda aka wurga shi, akan idanuwansa take ta faman girke-girkenta. Hannaye 10 suka wanzu jikinta, tana daga inda take tsaye amma hannayen na aikinsu. Kyakkyawan gargaɗin da aka shimfiɗa masa ya sake dawo masa sabo dal. Idan ka kuskura ka faɗi abin da ka gani, to tamkar ka faɗi ƙarshen rayuwarka ne, domin sai na yi sala-sala da naman da ke jikinka. James! Abdulkarim ya faɗa da ƙarfi har sai da ya sake firgitar da James wanda ya shiga cikin ɗimuwa. Ruwan tsoro ya sake mamaye shi, da ƙyar ya iya cafko kalaman. Sorry boss, yau ranar birthday naka ne, na shirya maka waɗannan saboda taya ka murna ne. Abdulkarim ya saki wani guntun murmushi yana mai dafe goshinsa kafin ya ce, "Oh shit, me ke damuna ne? Gaba ɗaya na manta. Boss, me ke faruwa?" James ya aika masa da tambayar. A cikin awa 3 ina so a shirya min birthday party, James. Ya miƙe ya bar falon. Yana fita ta bayyana ga James, ya sake tsurewa ya firgita, ta ƙaraso inda yake ta ɗora hannunta. Abdul ya yardar wa kanshi da hukuncin da ya yanke, ya soma jan jiki don isa ga Daɗi, yana mai karanto duk sura da addu'ar da ta zo bakinsa. Mubina ta ɗaga wata baƙar ƙaya da nufin cakawa Daɗi a cikin ruwan cikin shi. Abdul ya iso tare da hankaɗa ta gefe. Ta faɗi tare da sakin ƙara mai munin sauti. Ta miƙe tsaye ƙyam kamar ba ita ce ta faɗi ba. Ta daidaita tsayuwarta, ta miƙa hannunta ta yi nuni da Abdul. Fuskantar hakan da ya yi, ya miƙe shi ma cikin ƙarfin hali, ya ci gaba da karanto duk abin da ya zo bakinsa na daga addu'o'i. Ta yi kukan kura ta nufo Abdul, sai dai kan ta iso ta cimma matsayarta, take ta zube a wajen. Ta ɗaura hannunta ɗaya kan kafaɗar James, tana mai sakar masa lallausan murmushi.
Aiki mai kyau James, ka yi abin da ban ce ba. Ta ɗan zagaye shi tana mai shafa sumar kansa. Cikin mintuna 30 za a kammala komai, ka nemi waje ka sha kallo. James yana tsaye dai a daskare har sai da ya ji ta ɓace, sannan ya motsa ƙafarsa ɗaya. Abdulkarim na fita ya wuce shagonsu, kaya masu yawa ya kwasa. Lisha na ganin hakan ta san da wani abun a ƙasa, amma ta gaza gano ko me ke shirin faruwa. Ta miƙe a sukwane daga zaunen da take, ko ma menene dole ta gano shi. Ta fice daga shagon kamar yadda ta ga Abdulkarim ɗin yayi, ita ma ta mara masa baya. Mami tana fita daga ɗakin, ta sha kwanar wani ɗan siririn lungu. Sai da ta yi tafiya mai ‘yar yawa, kana ta isa ga bakin ƙofar wani ɗaki. Ta saka hannu ta murza mabuɗin ɗakin, ƙofar ta yi ‘yar ƙara, nan mami ta tura murfin ƙofar ta kutsa kai cikin ɗakin. Duhu ne sosai mamaye da ɗakin, ba za ka iya ganin koda da ƙyallin farcenka ba. Mami ta danna wani abu, ji kake ƙit, nan take haske mai ɗan duhu-duhu ya gauraye ɗakin. Ta soma takawa a hankali har ta isa ga wani babban akwati. Ta durƙusa gaban akwatin ta sanya hannu ta yaye mayafin da ke rufe kansa, sai ga murfin akwatin ya bayyana. Hannu ta saka ta soma shafa saman akwatin, tana mai yunƙurin buɗe murfin akwatin, ta ji an yi jifa da ita. Ta yi azamar rarrafawa zuwa ga akwatin, ta sake saka hannu da niyyar ɗaga murfin akwatin, ta kuma ji an yi jifa da ita. Ta miƙe ta isa ga wani babban abu, ta yaye rufin da ya zamto shamaki tsakaninta da jikin abun. Fuskar madubi ta bayyana. Ta saka hannu ta soma shafa madubin, take gilas ɗin ya ɓace, wata ƙofa ta bayyana jikin madubin. Abdul ya isa ga Mubina da ke tsaye a waje da ta ƙame, ita ba ta yi gaba ba, ba kuma ta yi baya ba. Ya ƙarasa yana mai riƙo hannayenta biyu, yana mai sake karanto duk wata addu'ar da ta ratso bakinsa. Nan da nan fuskar Mubina ta sauya, ta soma washewa daga yadda take zuwa asalin tata. Hawaye suka shiga kwaranyo mata, ta sulale jiki za ta yi ƙasa, ya saka hannu ya taro ta da sauri ta zube a jikinsa. Kan kujera mai zaman mutum biyu ya shimfiɗe ta. Ya waiga ga Daji da ke kwance kamar gawa. Ya ƙarasa wajensa ya shiga tofa masa addu'a. Nan ya saka hannu ya miƙar da shi zaune, ya saƙalo shi jikin gefen kafaɗarsa, ya shimfiɗe shi kan kujera mai cin mutum uku. Mam kuwa da ta riga kowa sumewa har yanzu bata farka ba. Ya buɗe ma'adanar ajiyar ruwa wato firij, ya ɗauko ruwa roba ɗaya ya shiga yayyafa mata, kamar wacce aka tsikara ta miƙe zaune. Yin arba da Abdul ya saka ta ƙanƙame shi tana ihu da kukan neman ceton rai. Da ƙyar ya shawo kanta har ya samu ta saurara da kalamanta. Shiri take masa sosai na birthday ɗin, tana son ƙayatar da shi da nuna bajintarta. Tun ɗazu take jin motsi bayanta, amma ta yi kunnen uwar shegu kamar bata san me ke faruwa ba. Ta waiga da kanta ba tare da gangar jikin ta motsa ba. Lisha na tsaye tana faman kumbura baki. Ke wace ce da har zaki zo ga abin ƙaunata? Lisha ta watsa mata tambaya. Budurwar ta ƙilƙile da mahaukaciyar dariya har ɗakin na amsawa. Kafin ta murtuƙe fuska tana mai kallon Lisha, kana ta ce, matar Abdulkarim, ko da wata maganar ne? Lisha ta harzuka ta yi kukan kura ta nufota. Ita ma ta gyara tsayuwarta ta seta kanta, sai dai bata motsa ba har Lisha ta iso, ta cafki wuyanta. Ta yi murmushi siffarta ta sauya, ta koma murtuƙaƙƙiyar mage. Ganin haka ya bawa Lisha damar ita ma girgiza. Take ita ma halittarta ta sauya zuwa ga ƙaton ƙadangare, wanda ya fi magen girma. Jelarsa kuwa ta fi sandar da ke tsayi, kanshi ya yi girman kankan babba guda biyu. Ta yo kan magen da nufin kai mata cafka. Take ta goce ita ma ta buɗe wawa keken bakinta, ta kai mata cafka, ta yi saurin gocewa. Mami ta shafa ƙofar da ta bayyana gare ta, ƙofar ta buɗe ta faɗa ɗakin kamar an ja ta ciki. Tana shiga ta zube gaban wani akwati wanda bai kai na baya girma, faɗi da tsawo ba. Ta sauke wani ƙaton dutse da ke kansa, ta saka hannu ta buɗe murfin akwatin, wani haske ya bayyana daga cikinsa, har yana mai ƙoƙarin kashewa Mami ido saboda tsabar haskensa. Ta fi minti 3 idanuwanta a rufe, kafin ta buɗe su ta ɗora su kan akwatin. Ta saka hannu ta zaro wani littafi babba wanda ya sha ƙura sosai, ta karkaɗe shi. Ta soma buɗewa, wani hoton maciji ya bayyana jikin hoton. Nan ta soma jin kanta na sarawa. Wata jiwa na ɗibarta, ta soma ganin dishi-dishi. Kaf mutanen gidan suka haɗe a falon da abin ya faru. Abdul na ta ƙoƙarin ganin Daɗi ya dawo hayyacinsa. Ya miƙe ya haura sama, ya shiga ɗakinsa ya buɗe durowa ya ɗauko Zamzam, ya fasa shi ya sami kofi ya tsiyaya cikinsa. Ya ɗauko zuma ya zuba ciki ya sauko ƙasa. Ya zauna gefen Daɗi ya soma karanto addu'o'i da ayoyin waraka daga cikin Alƙur'ani mai girma. Yana yi hucin karatun na dira cikin kofin har ya kammala.
Ya ɗaga kan Dadi ya miƙa kofin saitin bakinsa, ya yi bismillah ya tura kofin bakin Dadi, yana mai matsa bakin, har ya samo ruwan ya shiga bakinsa, ya matse hancin Dadi nan ya haɗiye ruwan. Ya shafa masa a kansa da kuma fuskarsa har zuwa ƙafarsa. Haka ya nufi Mubina, ita ma ya shafa mata, tare da mata ɗura daga bakinsa zuwa bakinta. Mami ta zube a wajen, numfashinta yana sassarfa da barazanar ɗaukewa. Lokaci guda ɗakin ya soma girgiza yana rawa kamar zai rufta. Wani haske ya bayyana gaban Mami, ya shiga zagaye ta yana katantanwa. Hasken bai gushe ba har sai da ya soma canza kala daga fari zuwa shuɗi, daga shuɗi zuwa rawaya, ya soma bin sawun ƙafar Mami. Lisha ta yi gefe, ta sake yin kukan kura tana mai kawo wa budurwar cafka. Cikin tsantsar jarumta ta goce, har lokacin ba su dawo ainihin halittarsu ba. Sun fi sa'o'i 40 suna halin dambatuwarsu, babu wacce ta ji ta jigata balle ta saurara. Cikin nasara da sa'a Lisha ta karci yarinyar a gefen wuya, al'amarin da ya sake dugunzuma budurwar kenan. Ta yi wani kukan kura ta cafki kan Lisha, sai ga kan cikin tangamemen wawa keken bakinta. Lisha ta hau zillo da jelarta, tana mai ƙoƙarin ganin ta fito da kanta daga bakin budurwar, amma haƙanta ya gaza cimma ruwa. Shigowar James kicin ɗin ya tsagaitar da su daga faɗan da suke yi. James kuwa mutuwar tsaye yayi, ya soma sakin fitsari a wando. Shagaltar budurwar ya ba wa Lisha damar fisge kanta daga bakinta. A tare suka yi wata girgiza, dukkansu sai ga su sun dawo asalin kamanninsu, sai dai kawunansu duka na kan maciji ne, amma gangar jikin ta bil'adama ce. Lisha ta yi nuni da budurwar cikin ƙaraji, ta soma furta, "Me ya kawo ki cikin gidan nan? Menene gaminki da Abdulkarim?" Budurwar ta yi murmushi, kana ta ce, "Ke zan yi wa wannan tambayar, domin kuwa Abdulkarim tsarana ne ba tsaranki ba ne." Lisha ta yi girgiza kanta ya koma na mutum, ta hau ƙyaƙya ta dariya kamar ba gobe. Taku take yi a hankali har ta iso gaban yarinyar, tana mai shafa fuskar yarinyar da hannunta ɗaya. "Yaro man kaza, ke har kin isa ki kira Abdulkarim da naki? Kin san wace ce ni kuwa? Idan baki sani ba ki je ki tambaya cikin duniyar samarai wace ce Lisha? Na san ke ɗin ƙaramar karuwa ce, baki taɓa yawo a cikin wannan duniyar ba, don haka ki kiyayi ramata domin bata da kyau." Budurwar ta saka hannunta ta ture hannun Lisha da ke kan fuskarta, ta ƙyasta yatsunta biyu, tana mai darawa har jajayen haƙoranta na bayyana. "Ke iya duniyar samarai kika tsaya, amma ki soma bibiyar tawa duniyar da wanzuwarki cikinta, sai kin gane shayi ruwa ne. Wasu ‘'yan sauye-sauye kawai aka masa ya canza suna. Na baki nan da sa'o'i 5, ki je ki tambaya wace ce Yalza, idan har baki samo wani ƙarfin izzata ba, na rantse miki da kakana na takwas zan bar miki Abdulkarim." Ta yi taku uku, ta sake ƙyasta yatsunta biyu, wani haske ya bayyana ga Lisha ya sauka jikinta, har sai da ta ɗan yi ƙara mai sauti. Ta raɓa gefenta ta isa ga James da har lokacin ke tsaye, ta shafa fuskarsa, take ya nutsu ya daina rawar jikin da yake yi. "Malam, mu je ka fara aiki," Yalza ta ce tana mai takawa kamar ba za ta taka ba. Lisha kuwa ta jima da ɓacewa don hasken da Yalza ta fesa mata. Abdul ya dire kofin ƙasa yana mai tallafo kan Mubina. Take ta soma wata iriyar girgiza kamar za ta ɓalle. Ya soma karanto addu'o'i daga bakin shi yana mai tofa mata. Cikin ƙudurar Allah ta soma saituwa, numfashinta ya soma fita a hankali a hankali. Sun shafe tsawon daƙiƙu 5 kafin ta buɗe idanuwanta. Da kallo take bin su, tana son furta wasu kalamai daga bakinta, amma ta gaza cewa komai. Ta yunƙura a hankali ta shafko hannun Abdul, tana mai runtse idanuwanta. "Mami!" ta furta iya saman labbanta, wanda Abdul ne kawai ya yi la'akari da hakan. "Mami!" ta sake furtawa. Abdul ya sauke wata ajiyar zuciya yana mai lumshe idanuwa, kafin daga bisani ya buɗe su, ya soma kallon Mubina da har lokacin bakinta na furta "Mami", ya damƙe hannunta da ta kamo nashi da shi. "Kina son ganin Mami ne?" Ya tambaye ta. Ta ɗaga masa kai alamar eh. Abdul ya juya ga Dagi da ke kwance amma ya buɗe idanuwansa, ya furta, "Maminta take tambaya." Dadi jin an ambaci Mami ya saka shi ƙoƙarin son ganin ya miƙe zaune. Mam ta yunƙura ita ma tana mai girgiza kanta, tare da son furta wani abu amma ta gaza hakan. Afna da Sahal duk sun zuba musu idanuwa. Su ma a yau kam suna son jin wacece Mami, mecece alakarta da su. Goggo ta iso gaban Abdul tare da dafa hannunta ɗaya kan kafaɗar shi kana ta ce, "Ka yi wa girman Allah ka bar zancen nan, Abdul.
Domin kuwa shi ne kaɗai kwanciyar hankalinmu. Na tabbata nemo ta ya fi wannan tashin hankalin da muke ciki. Mun gwammace ƙayar ajali ta ɗauke mu dukkanmu. Abdul da shi ma kansa ke cikin duhu, domin tabbas yana son sanin me yasa ba sa son mami ta shigo cikinsu. Me ya zama musabbabin wannan rikicin ga ahalinsu da har ya tarwatsa ahalin. Ya kalli Goggo yana mai dafe hannunta cikin fuskar tausayawa, ya soma faɗin, "Goggo, ki dubi girman Allah ki warware mana wannan ƙullun da ya nannaɗe mu. Me yasa ba kwa son mami cikin mu? Me yasa waɗannan abubuwan suke bibiyar mu? Ina so ki warware min wannan ƙullun don girman Allah, wataƙila ma samar wa kanmu mafita." Goggo ta soma girgiza kanta, tana mai share hawayen da suka zubo mata. Ka yi haƙuri Abdul Jalal, domin sanin wannan cikurkuɗaɗɗen al'amarin daidai yake da tashin wannan ahalin. Na roƙe ka ka baiwa matarka haƙuri da son ganin mami. Amma Goggo, ba kya ganin hakan kamar wata nasara ce da muke ƙoƙarin samu? Ba kya ganin hakan wata waraka ce ta soma zuwar mana? Kin manta shekaru nawa rabon da Mubina ta furta hakan? Dan Allah ku gaya mata inda mami take. Goggo ta miƙe daidai lokacin da Daɗi shi ma ya miƙe da duka kuzarinsa. Cikin haɗin baki suka furta, "Ba zai yiwu ba Abdul Jalal." Yana shirin yin magana Mubina ta miƙe tsaye ita ma tare da furta, "Lallai ne dole ina son ganin mami." Dukkansu suka juyo suna mai kallonta tare da zuba mata nan mujiya. Kowa da irin abin da yake tunani da fargaba cikin zuciyar shi. Hasken bai wani gushe ba yana zagaye mami tsawon lokaci ba ya ɓace. Mami ta yunƙura da nufin miƙewa ta faɗi, idanuwanta suka lumshe. Mufida da ƙarasowarta kenan tun lokacin da mami ta baro ta, ta ji san ba za ta iya jurewa ba, har sai da ta biyo mamin nata. Ta isa ga kan mami a ƙoƙarinta na son taimakawa mamin. Idanuwanta suka haska mata littafin da mami ta ɗauko cikin akwatin. Ta nufi kan littafin tare da saka hannu da nufin ɗauka. Wani zafi ya ziyarci hannun nata, ta kasa motsawa. Ta sake yunƙuri a karo na biyu, ta janyo littafin da ƙarfi sai ga littafin akan cinyarta. Ta matsa gefe ta buɗe shafin littafin na farko, wani hoto ya bayyana cikinsa. Ta soma shafa hoton tana mai yi wa fuskar hoton kallon mamaki da sakin baki. Me yasa ba zai yiwu ba? Abdul ya tambaye su. Goggo ta juya tana mai son barin falon. Kana ta ce, "Saboda ita ɗin haramtacciya ce cikinmu." Abdul na shirin yin magana, Mubina ta katse shi ta hanyar tunkarar Daɗi, ta zube gabansa kan gwiwoyinta, tare da furta, "Na jima da sanin cewa ba kwa ƙaunata Daɗi, ko kaɗan ba kwa ƙaunar mami. Na jima da sanin cewa ni annoba ce cikinku, amma kada laifina ya shafi mami. Ina biɗar son ganinta, me yasa ba za ku tausaya wa rayuwata ba? Na roƙe ku ku taimaka min na ga mami, akwai tambayoyin da nake son yi mata." Ta ƙarasa tana haɗe hannayenta biyu waje guda tare da sakin kuka. Tun da nake da ku, kun san cewa Mubina ba ta taɓa aikata irin wannan abun ba. Kullum cikin tashin hankali muke, kullum cikin tararradi muke akan me zai sake faruwa da mu. Me yasa karo na farko da ta nemi alfarma ba za ku iya cika mata ba? Abdul ya ce yana mai ƙarasawa inda Mubina take. Daɗi ya yi jim. Cikin ƙarfin hali ya buɗe baki da son furta wani abun. Goggo ta katse shi ta hanyar furta, "Kada ka kuskura Musbahu, ka san dai yin hakan mummunan kuskure ne gare mu." Abdul ya miƙar da Mubina tsaye tare da furta, "Muje, kada ki kuskura ki sake tambayar su koda da misƙala zarratan. Ni na miki alƙawari ni da kaina zan gano gaskiyar al'amarin, zan samo miki mami a duk inda take." Ba za ka iya ba Abdul Jalal, ba za ka iya komai ba, baka san komai ba akan wannan lamarin. Goggo, na roƙe ku, ku sanar da ni ina mami take a halin yanzu. Ta sake shafar fuskar da ke jikin hoton tare da karanta sunan da ke maƙale jikin shi. Hallir Yusuf Gagura shi ne abin da aka rubuta da babban baƙi. Ta buɗe shafin gaba, sai dai ba komai a jikin shi. Ta sake buɗe shafi na gaba, shi ma babu komai. Haka ta dinga buɗe shafukan ba tare da ta sami rubutun komai a jiki ba. Ta rufe littafin ta mayar da shi inda yake, ta soma ƙoƙarin tashin mami. Komai ta tuna kuma, ta yi saurin sake janyo littafin ta buɗe shafin farko, ta yage hoton da ke jikinsa ta fice saɗab-saɗab ba tare da ta tashi mamin ba. Sosai Yalza ta shirya masa kayan birthday ɗin, wajen ya ƙayatar sosai. Abdulkarim da duk shirin shigarsa, Yalza ce ta masa ba tare da kuma ya ankara da hakan ba. Kamar yadda ta so abin ya tafi babu gargada, hakan ce ta kasance. Ƙarar da wayarsa ke yi ita ta katse masa yanka kek ɗin da yake shirin yi. To, shin wai a waɗannan gidaje biyun Wani irin al'amari ne ke faruwa haka? Shin wace ce Mami? Sannan kuma wace ce Yalza? Sa'an nan kuma wace ce Lisha? Kuma wane ne Abdulkarim da har Yalza da Lisha suke bibiyar rayuwarsa? Kuma wannan kiran da ya shigo wayarsa, wane ne ya kira shi da har ya dakatar da shi daga shirin yanka wannan kek ɗin da yake yi? Kawai sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda za a ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.